Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Ina muke karanta muku littafin da wata kusan wallafar Zulai Sabitu. Ita ko Mama Sa'a bayan Sumayya ta bar falon ta ce, "Balki, tashi mu je mu ci abinci ko?" Tashi ko suka yi suka nufi dining ɗin. Sai ta tura mai aikin ta ta kira su Rumana. Tabɗi, wannan abincin ai daɗin yayi yawa. Idan ka biye wa daɗin ai ba za ka ƙoshi ba. Balki ta faɗa tana mai kai loma a bakinta. Dariya mama ta yi, amma bata ce komai ba, saboda a rayuwa tana so ta ji an yaba abin da ya fito daga gare ta. To gaskiya Sa'a, wannan yarinyar ta iya girki. Maganar gaskiya kar ki yi sake da ita, domin wannan daɗin haka ai da wuya a yaran zamanin nan ka samu wanda ya iya girki kamar ita. Murmushi mama Sa'a ta yi ta ce, "Balki, ki daina wannan santan kawai ki ci abinci." Kamar an yi ruwa an ɗauke kuwa ta ja bakinta ta yi gum ta ci gaba da cin abincinta, wanda ita kanta mama Sa'a ta ji daɗin abincin sosai. Ko da suka gama cin abincin ɗaki suka shiga suka yi sallah kafin suka koma falo suka zauna. Can aka fara buga ƙofar falon, kiran mai aiki mama ta yi ta ce, "Ke, buɗe ƙofar nan." Bayan ɗan lokaci sai ta dawo ɗauke da wata leda mai kyau ta ce, cewa aka yi na Hajiya Sumayya ne. Cike da wani irin zafin nama ta karɓi ledar ta ce, "Menene kika tsaya min ƙiƙam aka, wuce ki bani waje." Ledar ta shiga buɗewa nan fa idonta ya fito fili kamar za su faɗo ƙasa. Tozali ta yi da wasu rantsatsin lesuka masu matuƙar kyawu wanda ko bata faɗa ba ta san suna da tsada sosai. A hankali mama ta fara fitowa da su tana rafka salati faɗi take, "Balki, ta ya nufi ga uwar miji ta zama kaza. Duba ki ga wannan uwar siyayya da aka yi da kuɗin ɗana. Yau Allah na tuba tunda nake ban taɓa saka irin wannan kayan masu uwar tsada har haka ba." Ta faɗa tana juya lesussukan a hannunta. Balki ta ce, "Gaskiya Sa'a, kayan nan sun yi kyau sosai." Ɗaya daga ciki ta ɗauka ta miƙa mata ta ce, "Ga wannan ki dangwali arziki ke ma." Hannun Balki na rawa ta karɓa tana cewa, "Alhamdulillah. Kai Sa'a, na gode sosai. Allah ya sa ki fa haka, Allah ya ƙara arziki." Mama ta amsa da amin cikin farin ciki. Sannan ita ma ta zaɓi guda ɗaya kafin ta shiga kiran Sumayya don ta zo ta ɗauki sauran kayanta. Ni ko ina daga falo na ji mama tana kira na da sauri na tashi gabana na dukan uku uku don har na fara tunanin ko wani laifin na yi mata. Ina isa cikin falon ido na suka yi tozali da laces ɗin da na yi order tun wancan watan a wajen Rumaisa. Ga kuma ledar da ke ɗauke da tambarin shagon Rumaisa ɗin a ajiye a ƙasa. Mama ce ta ce, "Zo ki ɗauki sauran kayanki, na zaɓi guda biyu ni ɗaya ƙawata ɗaya." Wani irin ɓacin rai ne ya taso ya tsaya min a maƙoshi sai kuma ta ce, "Ko ban isa na ɗauka ba ne? Ai da na ga kayan nan kuɗin ɗana ne ko? Kenan ni ma ina da iko a kansu. Idan kina da wata magana kuma sai ki faɗa." Girgiza kaina ne na ce, "Mama, ba ni da abin faɗa. Ko da na ji, ɗauki ledar ki fice min daga nan." Ledar na ɗauka na bar falon. Raina a matuƙar ɓace amma ban ce mata komai ba. Na shiga ɗaki na tare da ajiye ledar ina binta da idanu kawai. Baƙin ciki duk ya biya ishe ni. Babu yanda na iya, haka na bubbuɗe sauran laces ɗin ina bin su da ido. Ajiye ledar na yi na nufi ban ɗaki na yi wanka na canza kayana kafin na sauko ƙasa. Lokacin kan mama bata nan, ga dukkan alamu ma ƙawar ta ta fita. Kicin na shiga na fara ƙoƙarin ɗaura tuwon shinkafa da miyar kuɓewa. Dan tun da Rumaisa ta farta cin abincin da na girka yau kam sai ta ci ko Mustapha ya shiga uku a wajenta. Sai da na gama na jera na su mama a dining kafin na haɗa na Rumaisa a cikin babban basket. Na kwashi kayan abincin kalbi don yau yadda nake jin raina a ɓace ba zan iya zama tare da su mama don cin abinci a falon ba. Yadda raina ke min ƙuna na ma rasa me zan yi don jin sauƙin abin da mama ta yi min. Allah ne shaida ta. Ko da na yi order laces ɗin nan na ɗauri niyyar na bawa mama Sa'a ɗaya na kai wa ummi na guda biyu sai na ɗauki guda biyu. Tsaki na ja a cikin raina a fili kuma sai na tashi na shiga wanka domin tsara kwalliya kafin zuwan Abdallah. Bayan na gama shirin na sauko ƙasa sai ga kiran Rumaisa. Bayan na ɗaga ta ce, "Ke malama, kin yi girkin da rabona?" Kamar tana gabana na gyaɗa kai na ce, "Na gama madam, turo Mustapha ya karɓar miki." Dariya Rumaisa ta yi ta ce, "Ke ma Sumi, zancen yaushe kuma, ai Mustapha ya ra'e da fitowa." Dariya ne na ce, "Dan Allah Rumi, ki rage kwaɗayin nan haka. Sai dai ki faɗi dukkan abin da kika ga dama malama, dan babu haƙurin da zan yi, musamman idan abincin gidanki ne." Sallama muka yi da ita na kashe wayar.
Sai na zauna a falo ina jiran Mustapha, domin yanzu da na tashi na bar falon idan ya zo sai abin ya zama abin faɗi. Da sallama ya shigo falon, hannunsa ɗaya riƙe da Princess Aisha, ɗaya hannun kuma ɗauke da kwanukan abinci. Da gudu Aisha ta yi kaina, ɗaga ta sama na yi, na rungume ta tsama ƙirjina ina sauke ajiyar zuciya dan an kai sati 3 ban saka ta a idanuwa na ba. Ta ce, "Momi." Cire ta na yi daga jikina ina duban ta, sai na ga kamar ta rame. Sai lokacin na ɗaga kai na kalli Mustapha na ce, "Ba ta da lafiya ne?" Girgiza kai ya ce, "Sumayya, ina wuni?" Sai da wata kunya ta kama ni, ba na so ko kaɗan na ji wani abu ya faru da Aisha. Daurewa na yi na ce, "Mustapha, zauna mana." Waje ya samu ya zauna, sai na shiga kicin na haɗo masa drinks na kawo masa. Duk inda na saka ƙafata Aisha na biye da ni. Sai da na ɗauki kwanukan na kai kicin kafin na ɗauko ta a hannuna muka dawo falon na zauna na ce, "Mustapha, ya aiki?" "Alhamdulillahi Sumi. Abdullah bai dawo ba har yanzu?" Girgiza kai na ce, "Bai ƙaraso ba har yanzu." Na Allah Mustapha, me yake damun Aisha? Shiru yayi kamar ba zai yi magana ba, sai ya ce, "Sumi, ba na son na ɗaga miki hankali, amma maganar gaskiya Aisha ba ta samun kulawa ta dace a wajen mahaifiyarta." Ban yi mamaki ba sanin halin Rumaisa, sai na ce, "Mustapha, ka yi haƙuri don Allah. Insha Allah zan same ta na yi mata magana." Gyaɗa kai yayi ya ce, "To na gode sosai Sumi, Allah ya saka da alkhairi." Aisha da ke ta faman kallon katun ɗin da na saka mata, ita na zuba wa idanu ina kallon ta, sai na ji muryar Mustapha yana cewa, "Da a ce ke ce mahaifiyarta da ta ji daɗin rayuwarta, don ko babu komai za ta samu kulawa." Girgiza kai ne na ce, "Kar ka ce haka Mustapha, ka san salon halin Rumaisa, da an yi mata magana za ta gyara." Bai ce komai ba sai can ya ce, "Ina mama?" "Tana ciki, bari na kira ta ku gaisa." Ina tashi da niyyar tafiya, Aisha ta sako daga kan sofa ta riƙe min riga. Jan hannunta na yi muka tafi ɗakin mama, da sallama na tura ƙofar ɗakin, da ƙyar ta iya amsa min, amma ganin Aisha sai ta saki murmushi. "Maraba da mai babban suna. Hajiya Indo, ina mamanki?" Ta faɗa tana miƙa ma Aisha hannu alamar ta zo gare ta. Takawa ta yi har ta ƙarasa bakin gadon, nan ta shiga yi mata magana kamar babu ni a wajen. "Mama, Mustapha yana falo yana son ku gaisa." Na faɗa ina ɗari-ɗari gudun abin da zai je ya dawo. Ai kuwa ta ce, "To baƙar munafuka, sai yanzu da kika gama ƙare min kallo kika tuna da wani Mustapha ko? To ki je ki ce ina zuwa." Miƙa wa Aisha hannu nai na ce, "Zo mu je." Mama ta yi saurin janye Aisha ta ce, "Aikin banza, idan kina son ki yi iko da 'ya'ya to ki haifi taki mana kafin ki tsiri yin iko da ita, don wannan dai da uwarta." Kuma abin farin cikin ma duk duniya sun shaida Mustapha bai auri juya ba, sai Abdallah da ya zaɓen tumun dare. Ko bari baki taɓa yi ba, ballantana kuma a kai ga haifo santala santalan yara. Shiru na yi ban ce mata komai ba, sai juyawa da na yi da niyyar barin ɗakin. Ina ƙarasawa cikin falon yayi daidai da shigowar Abdallah falon. Zuwa yayi ya rungume ni ya ce, "Babe, babu oyoyo?" Da sauri na haɗiye kukana na ce, "Sanda zuwa Kalbi." Cikin falon muka ƙarasa sai Mustapha ya ce, "Ba shakka ita soyayyar a gaban idonmu ma ba a jin kunya ko?" Da sauri na ɓoye kaina a ƙirjin Abdallah. Sai Mustapha ya fashe da dariya ya ce, "Aikin banza kika yi Sumayya, aikin gama ya rashin kunyar ma." Cire daga ƙirjinsa ya ce, "Ke babe, rabu da shi, ina wani rashin kunya ke da mijinki." Zame jikina na yi kafin na tsaya drinks a cup na miƙa masa. Sai ya zauna suka fara tattauna maganar ofis da Mustapha. Falo na na koma nima na ci gaba da aikin gabana. Bayan wani lokaci sai ga kiran Rumaisa, ina ɗagawa ta ce, "Malama, ina mijina?" Ido na zaro cikin wasa na ce, "Kar ki ce min bai dawo gidan ba har yanzu." Rumaisa da ke kwance a kan sofa tana jiran zuwan Mustapha don wata irin yunwa take ji, kuma ta riga da ta ɗora cin abincin Sumi yau ɗin nan. Ta yi saurin tashi zaune ta ce, "Tsakaninki da Allah Sumi, Mustapha baya gidanki?" Girgiza kai na yi kamar tana gabana na ce, "Da gaske nake miki Hajiya Rumaisa." Tashi ta yi tafi gigyalanta da makullin mota ta ce, "Wallahi sai Mustapha ya faɗa min wajen ‘yar iskar da ya je, kuma ma tsabar rainin hankali har da ‘yata zai tafi hira." Fashewa na yi da dariya har da riƙe ciki na ce, "Allah ya shirye ki Rumi da wannan baƙin kishin." Mustapha yana falo tare da Kalbi. "Bari na je na bashi abincin ya kawo miki gimbiya." Wata ajiyar zuciya ta sauke wadda har ina iya jiyo sautinta daga cikin wayar. Falon na sako na tarar da su suna shan hirarsu. Na ce, "Kalbi, ka yi haƙuri ka saki mijin waccan matar haka nan, don wallahi yanzu muka gama waya da ita tana ta masifa." Tsaye Mustapha ya tashi kamar wanda aka tsikara ya ce, "Allah na gode maka. Kin ga fa Abdallah ya rufe ni da surutunsa da baya karewa, har na manta da sarauniya ce ta aiko ni." Dariya nai na ce, "Duk wannan barin jikin na tsoron Rumi ne?" Dariya Abdallah yayi ya ce, "Babe, dan Allah ba shi abin da aka aiko shi ya karɓa. Idan ba haka ba kin san sarai zane shi za a yi." Kicin ɗin na nufa na ɗauko kayan abincin da na haɗa a basket na kawo masa. Kalbi ne ya ce, "Ikon Allah, wai dama kai abinci aka aiko ka karɓa?" Kamar wani maraya Mustapha ya saki tausayi ya ce, "Dan Allah Abdallah, kira min mama na yi mata sallama na tafi gida." Dariya nai na ce, Kai kam Rumi ta saka ka a uku, amma ka bar min Princess dan Allah yau, gobe idan Allah ya kai mu zan kawo ta gida. Amsa min yayi da to kafin mama ta fito suka yi sallama. Na ja hannun Aisha muka nufi ɗaki, har da bye bye take yi wa dadinta. Bayan Mustapha ya tafi, Abdullah ya shigo ɗakin yana dariya. Na ce, Kalbi, ka daina yi masa dariya fa, dan kai ma ba a sanya kake yi idan matarka ta aike ka ba. Girgiza kai yayi ya ce, to ai ni matata 'yar aljanna ce, ba ta yi min irin faɗan da Rumi ke yi wa Mustapha. Ni ma dariya na yi na ce, to kai ina evidence ɗinka akan Rumi tana yi masa masifa? Kawai tsoron kar ya ɓata mata rai ne yake yi. Murmushi yayi ya ce, yau kam na san ba za a bani abinci a baki ba tunda dai ga Princess. Na ce, kai, daɗina da kai kana da saurin gane abubuwa wallahi. Wanka na yi wa Aisha don dama akwai wasu kayanta a gidan kafin na kwantar da ita tare da yi mata addu'a. Na dawo falo na tarar da Abdallah, na zauna kusa da shi ina yi masa hira kamar babu abin da yake damuna. Bayan na zauna ne na ce, Kalbi ya aiki? Murmushi yayi ya janyo ni jikinsa ya ce, yau bakin ki zuwa ofis ba, aikin kyauta. Girgiza kai na yi na ce, to Kalbi, kai da ka bar ni a nan a kwance babu lafiya? Da sauri ya dafe goshinsa ya ce, ya salam, wallahi na manta da kin ce baki da lafiya. Wani irin takaici ne ya rufe ni jin wai ya manta ma da bani da lafiya. Wannan wace irin rayuwa ce haka? Tashin hankali daga na uwar miji sai na mijin. Ni yanzu ya zan yi da raina kenan? Ganin idan na nuna ɓacin raina ma a banza, sai kawai na yi kwafa na share abin da ya faɗa tare da danne ƙululun baƙin cikin da ya tokare min zuciya. Amma duk da haka sai na yi shiru ban amsa masa ba, sai ya kuma cewa, ya jikin naki yanzu? Na gode wa Allah. Dan shiru ne ya biyo baya sai kuma ya ce, duk da baki da lafiya har da girki kika yi? Kai na gyaɗa masa na ce, ai abin da ya zamar min dole ne. Ko ban yi da kaina ba za a saka ni na yi. Kai babe, idan da dan ni ne ai da kin bari ko? Girgiza kai na yi na ce, ta ina zan fara bari bayan kuma na san ko breakfast baka yi ba da zaka fita. To wai ma me ya hana ka dawo gida da rana? Kin san sarai aiki ne yayi min yawa. Idan ban da haka ai da na dawo tunda na riga da na san kina gida. To ai ka ci aikin ka ƙoshi a office ko? Gira ɗaya ya ɗaga ya ce, sosai ma na ci na ƙoshi, yanzu kawai sai barci zan yi. Ya faɗa yana wani limshe ido kamar da gaske barcin yake ji. Tashi na shiga ɗaki na ɗauko ledar kayan na dawo falo na miƙa masa na ce, Kalbi gashi. Karɓar ledar yayi ya ce, wannan fa daga ina? Zama na yi na ce, odar da na yi daga wajen Rumi ce ta ƙaraso. Buɗe ledar yayi ya fara kallon kayan ya ce, ban fahimta ba, ba ce min kika yi guda biyar kika saya ba? Gyaɗa kaina ne na ce, eh guda biyar ne. Ya ce, to amma a nan guda uku na gani, ko kin kai wa Ummi ne? Girgiza kaina na ce, ta ina zan je gidan Ummi ban sanar da kai ba. Mama ta ɗauki guda ɗaya ta ba wa ƙawarta ɗaya. Ido ya zaro kamar za su faɗo ƙasa ya ce, ban fahimta ba, akan me mama za ta ɗauki abin da kika saya da kuɗinki har kuma ma ta yi kyauta da shi? Ba akan komai ta yi ba. Ta yi haka ne kawai don ta isa da ni da dukkan abin da yake nawa, kamar dai mallakinta ne ai. Na faɗa duk da raina bai so faɗin hakan ba. Ta ina zan fara faɗa masa ban ji daɗin abin da mahaifiyarsa ta aikata min ba. Ai ko babu komai ana barin halak don kunya. Tashi yayi ya fice daga falon. Na san kuwa ɗakin mama Sa'a ya tafi. Tsaki na yi a raina na ce, ya rage naku, les kuwa yanzu na fara siya a gidan nan. Abdallah yana fita daga ɗakin ya nufi ɗakin mama Sa'a tare da su Jidda ya tarar da ita. Jidda ce ta gaishe shi, Rumana tana faman latsa wayar ta ya ce, ke mara kunya ban isa ki gaishe ni ba ko? Da sauri ta ajiye wayar ta ce, ka yi haƙuri yaya Abdallah ina yini. Banza ya yi mata bai amsa ba. Mama ta ce, to menene kuma yar gwal ɗin ta ce mun yi da zaka zo ka sauke masifar akan yata? Bai bi ta kan abin da mama ta ce bai ce, mama me yasa kika ɗauki les ɗin babe? Tashi mama ta yi zaune tana ɗaura ɗan kwali ta ce, ban fahimta ba, ita Sumayyan ce ta ce maka na ɗauki kayanta? Zama yayi ya ce, mama maganar gaskiya nake yi bai dace ki yi haka ba. Oke, kenan ni ƙarya nake yi ko? Matarka ita ce mai gaskiya ko ubana? Yanzu faɗa min abin da ya dace na yi. To na ɗauka ɗin ku yi abin da kuka ga dama daga kai har ita. In ban da lalacewar zamani Abdullah, yaushe kai girman da zaka tsaya min aka saboda matarka? Tashi yayi ya bar ɗakin bai kuma ce mata komai ba ya koma ɓangaren su. Yana shigowa ya nufi wajen da Sumayya ke zaune tun fitarsa. Ya ce, don Allah babe ki yi haƙuri, idan na samu kuɗi zan siya miki wasu kinji. Girgiza kai na ce, bana buƙata Kalbi. Kar ka damu, kuma ina so ka bar maganar nan don Allah ta wuce kaji. Washe gari tun da safe Aisha ta tashi da wuri dan tare da ita na yi girkin breakfast sai surutu take min. Bayan na gama girkin na shirya tsaf na yi mata wanka. Ita ma ina fita zuwa falo ta jawo kwalin madar da ta sha tun jiya, sauran da na ajiye akan miro ta ɗauko ta yi zaman dirshan tana sha abinta. Ina dawowa na ce Allah mai iko. Na Manta sam da wannan madarar da ba zan bari ki bata jikinki ba. Ɗaukar ta na yi na goge mata jiki kafin na ɗaura ta akan gado. Daidai nan kuma Abdullah ya shigo ɗakin ya ce, "Babe, barka da safiya. Yau da Aisha ta ƙwace min ke ko?" Dariya Aisha ta yi kamar ta fahimci abin da yake nufi. Kan gadon ya ƙarasa inda take zaune ya rungume ta ce, "Princess, good morning." Cikin Hausarta da bata gama zama cikakkiya ba ta amsa. Nan suka hau hira, ni kuwa ina gyara wajen da ta gama shan madara. Duk ta zubar da ita a ɗakin. Ya ce, "Amma yau Aisha bata sha madara ba ko?" Wata uwar harara na watsa masa na ce, "Bata sha ba kam, tunda dai idon ka sun makance." Sai ya fashe da dariya, ita ma dariya ta yi ganin Abdallah na dariya. Tsaye na yi a wajen ina kallon su, ina fatan Allah ya kawo ranar da ni ma zan sami yara wanda zan yi alfahari da su kamar kowace uwa. Ni ma na ga ranar da zan wuce gorin da Mama Sa'a take yi min a gidan nan. Ban san hawaye na zuba daga idanuna ba, sai jin hannun Abdallah ne yana share min su. Sai da ya gama share min hawayen ya ce, "Babe, me ya faru kuma kike kuka?" Girgiza kaina ne nace, "Babu komai fa." "Ke babe, babu komai kike hawaye kuma?" Gyaɗa kai na yi kafin na bar wajen domin aikin banza ne idan na sanar da shi damuwata, ba shi da maganinta. Allahn da ya halicce mu shine kaɗai zai iya kawo min mafita a halin da nake ciki a yanzu. Bayan mun gama shirin mu, dama tuntuna Abdullah ya wuce office. Ni ma hannun Aisha na kama muka sauka ƙasa inda muka tarar da mama da 'ya'yanta suna breakfast. Har mun kai bakin ƙofa mama ta ce, "Ke Sumayya, tare da Aisha zaki tafi yawon gantalin naki?" "Eh mama, zan kai ta gida ne." "Eh to, gara ki mayar musu da ‘yarsu, kar mai tarki ta motsa cikin dare ki tsotse mata jini kamar yadda kike tsotse na 'ya'yan Abdallah, dan ke kan bakin ciki yayi wa rayuwarki kamun kazar koko. Babu abin da zaki bari wani ya samu, ko wannan dan aikin da Abdallah ke yi, dan na tsaya ne ina addu'a da tuntuni kin saka an kore shi mai farar kafa kawai." Sai ta gama maganganunta na ja hannun Aisha muka nufa mota. Sai ta zauna ta ce, "Mommy, zaki kai ni gida ne?" "Eh princess, zan kai ki gida. Ko ba kya son zuwa ne?" "A'a mommy, ni ba zan je ba." "To me yasa? Daɗin ki zai yi missing ɗinki fa." "To ai mommy na bata yi missing ɗina ba." Girgiza kaina nayi nace, "Ki bar faɗin haka princess, momin ki lokaci ne bata da shi. Amma idan ba haka ba ta yi missing ɗinki sosai." Gyaɗa kai ta yi kafin ta ci gaba da wasa da wayar da ke hannunta. Sai na biya ofis na ba sakatariya ta aikin da na yi jiya kafin na fito na nufi gidanmu. Da sallama na shiga ɗakin, bayan mai gadi ya buɗe min gate ɗin gidan, ina riƙe da hannun Aisha. Ummi da ke zaune a ɗakin ta ɗago ta amsa, littafin da ke hannunta ta ajiye tare da rungume Aisha ta ce, "Gaskiya kishiya ta zo har gida." Zama ne na ce, "Ummi, ina kwana? A gidanki Aisha ta kwana?" Gyaɗa kai na yi ina jin zafi a raina, dan babu shakka ba dan Ummi bata ji gaisuwa ta ba ne, sai dai kawai bata yi niyyar amsa min ba ne. Tsawon shekaru 4 kenan da Ummu ke fushi da ni, kuma har yanzu ina jin ɗacin abin a cikin raina. Sai dai kuma duk da haka ban bar bata kulawa ba kamar yadda na ɗauki lokaci mai tsawo ina yi. Sai yanzu ne na dawo daga duniyar tunanina na ce, "Eh Ummi, jiya Mustapha ya je da ita sai ya bar ta. Ina ita Rumin take? Ba mu haɗu ba. Ni ma yanzu daga ofis nake, zan kai Aisha gida ne. Ai yanzu kin san sarai Rumi ba ta gida." Wasa na fara da 'yan yatsuna na ce, "Eh, dama sai da yamma zan kai ta. Za mu zauna a nan ne. Ki bari zan kira Rumin ta zo ta ɗauke ta. Ke za ki iya tashi ki koma bakin aikinki." Murya na ɗan rawa na ce, "Ummi, ina mai ƙara baki haƙuri akan kuskure na, amma zuciyata ba za ta iya ci gaba da ɗaukar irin wannan hukuncin da kike yi min ba. Ummi, ke uwata ce, a kaf duniya ba ni da wanda ya fi ki. Na san na yi kuskure, don Allah Ummi ki yafe min." Ɗaga min hannu ta ita ce, "Sumi, ya isa haka, idan baki da abin cewa ina so ki kama gabanki. Tabbas dan na san muhimmancin bakin uwa da tasirin da yake yi akan rayuwar 'ya'yanta. Idan ba haka ba, da na daɗe da cire ki daga cikin 'ya'yana. Ba zan yi miki mugun fata ba kamar yadda nake sanar da ke a kullum, sai dai na yi miki fatan shiriya." Idanuna tuntuni sun cika da hawaye. Ajiye ledar las ɗin da zan kawo mata na yi kafin na ajiye mata kuɗi da za su kai 200 na ce, "Ummi, Allah ya huci zuciyarki, ko kina buƙatar wani abu?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Babu abin da nake buƙata, za ki iya tafiya." Miƙewa na yi sai na sumbaci Aisha a goshi kafin na fice daga falon. Ina shiga motata sai na haɗe kaina da stiyarin motar na fashe da kuka mai tsuma zuciya. Tsawon shekaru 4 kenan ina abu ɗaya. Tsawon wannan lokaci a duk sanda zan zo gurin Ummi na zan nemi yafiyarta akan laifina. Sai dai kuma har yanzu jiya yau ba ta ma kallo na bare har na saka ran za ta saurare ni har ta yafe min laifin da Allah ne kaɗai masanin abin da ke ɓoye. Sai da na yi kuka na mai isata kafin na share hawaye na. Na yi wa motar ki sai ofis ɗina domin ban san inda zan nufa ba. Kamar yadda na yi wa Mustapha alƙawarin yi wa Rumi magana ban iya zuwa shagonta ba domin bana cikin nutsuwar da zan iya fahimtar da ita kuskurenta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da Tarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade